Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka mai suna Ibrahim TV. Kamar yadda muka saba na kawo muku bidiyoyi na technology, yau ma ga wani sabon bidiyo kamar haka. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. A yau, kamar yadda kuka gani, na zo muku da sabon albishir, ko kuma in ce muku sabon bidiyo wanda na san cewa zai matuƙar burge mutane, musamman 'yan YouTubers, ƙananan 'yan YouTubers irin mu. Saboda haka wani application ne wanda zai taimaka maka wajen ɗaukar sound rangadau fes ba tare da ka sha wahala ba. Za ka ɗauki sound mai ƙara, mai ma'ana, sannan kuma wannan application bai tsaya iyakar sound ba. Kai har ma idan kana so za ka ɗauki bidiyo ya ɗauki face face, za ka gan ya yi rangadau, ya fita tar tar yadda ya kamata. To, ka yi amfani da wannan application, yana da kyau ka biyo ni har ƙarshen bidiyon. Sannan kuma ba iyakar bidiyo ya tsaya ba, har live in kana so ka yi a cikin Facebook ko Twitter ko a duk wani abu da ake yi live na Instagram ko a cikin YouTube, za ka iya amfani da wannan application wajen yin wannan live ɗin. Za a ganka face face, sannan kuma wanda yake sauraron ka zai ji muryar ka ta fita rangadau yadda ya kamata. Saboda haka kar in cika ku da surutu, ya kamata in je in nuna muku wannan application mai abin mamaki sosai. Saboda haka direct zan shiga cikin a wannan Play Store kamar inda na saba kullum. Saboda haka zan shiga cikin Play Store kamar haka. Yanzu gashi zai yi abin, zan shiga cikin Play Store. Da na shiga cikin Play Store, zan rubuta wannan application mai albarka mai kyau. Farko dai sunan application ɗin shine Dolby On. Yanzu sunan application ɗin shine what? Dolby On. Saboda haka zan rubuta sunan application ɗin kamar haka, shine Dolby On. Zan ba su space, shiga, gashi an rubuta Dolby On. Direct zan shiga cikin application ɗin kamar haka. Da farko zai buɗe min wannan fuskar, sannan zai ce in bashi dama. Zan skipping ɗin wannan abin here demo da waye waye, in nuna min yadda suke abin ɗinsu. Ok, idan na shige shi, kaga zai nuna min irin yadda suke aikin su, yanayin yadda sound ɗin ke fita sosai. Gashi misali kamar haka. Ok, so sa zan yi skipping ɗin wannan abun nan, wannan tallan da za su kawo min na abun nan. Saboda haka nan zai nemi in sa mai email address ɗina. Saboda haka zan sa email address ɗina. Idan kuma bana buƙatar hakan, zan iya skipping ɗin shi kai tsaye ba tare da na sha wani wahala ba. Saboda haka zan sa not now, ba yanzu nake buƙata ba. Zai ce na ok, zan nuna mai alama na tabbata, to zan yi got it. Yanzu misali, yanzu zai nuna min recording. Yanzu haka zai ce in yi zaɓi in yi recording ɗin da nake so na yi. So a nan farko nan ga wani alama nan da za ga kamar alamar waƙa. Saboda haka idan na shige shi, zai nuna misalan irin waƙoƙin da suke yi ko kuma irin waƙoƙin da aka yi da shi. Misali yanzu in na shiga wannan farko, bari in ƙaro ƙarar waya. Saboda haka kaga irin sound ɗin da yake bayarwa wannan application. Na tabbata wannan application zai matuƙar burge ka sosai idan ka yi amfani da shi, ɗan uwa. Kaga inda ke bada sound yadda ya kamata wannan application ɗin. Saboda haka zan fito direct, zan ƙara duba wani misalin wannan na farko shi ma gashi. Kaji sound sosai yadda ya kamata, kamar yadda kowa ya kamata. Yawwa. Ok, bayan wannan zan iya ƙara shiga na biyun shi ma in ƙara jin yadda sound ɗin ke fita in wancan bai gamsar da ni ba. Saboda haka ka ji inda sound yake fita sosai rangadau yadda ya kamata a ce kowa ya ɗauki bidiyon sa haka. Saboda haka idan mutum ya ɗauka bidiyo daban, wato ka recording daban, zai iya amfani da wannan application wajen abun nan, wajen ɗaukar audio. Bayan haka idan ma kana ɗaukar bidiyon direct tare da audio, saboda haka za ka yi amfani da wannan ɓangaren da aka sa bidiyo. Idan ka ɗauka direct, shi ma zai ɗauki ma bidiyo yadda ya kamata. Yanzu misali da a ce zan shiga cikin bidiyo ɗin, za ka ya ɗauka min bidiyo yadda ake so. Sannan kuma nan ga wajen live, idan mutum ya so zai yi live ne, nan wajen zaka danna shi, sannan zaka yi saita shi da irin abin da kake so ka yi live ɗin, da Instagram ne ko kuwa YouTube ne ko kuma da sauransu dai, ko a Zoom ne in kana so zaka yi live. Misali yanzu, yawwa, misali zan yi fara magana kamar haka, in ce Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka mai suna Ibrahim TV. Kamar yadda muka saba na kawo muku a bidiyoyi na technology, yau ma ga wani sabon bidiyo kamar haka. Ok, idan na setting ɗin yanzu za ga ya bani sound yadda ya kamata. Ok, misali zai kawo nan, saboda haka ga track 1 wacce na yi. Haka yanzu.
Yawwa, misali zan yi fara magana kamar haka in ce: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka mai suna Ibrahim TV. Kamar yadda muka saba na kawo muku a bidiyoyi na technology, yau ma ga wani sabon bidiyo kamar haka. Ok, idan ne setting ɗin yanzu za ga ya bani sound yadda ya kamata. Ok, misali.
To ka ji sound rangadau yadda ya kamata. Sannan a hakan ma zan iya shiga tools ɗin nan, idan akwai sautukan da ya kamata na yi a nan zan sassaita su. Misali yanzu in na shiga cikin tone ɗin nan ko kuma cikin noise ɗin nan, irin surutun da ake ɗan yi ta zama haka, idan na ƙara rage shi sosai zaka ji yanzu magana ta ragu, yanzu zaka ji shi duk wani abu.
Yawwa, misali zan yi fara magana
Ka ji rangadau yanzu fes ya fita yadda ake so.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka mai suna Ibrahim TV. Kamar yadda muka saba na kawo muku a bidiyoyi na technology, yau ma ga wani sabon bidiyo kamar haka. Ok, idan ne setting ɗin yanzu za ga ya bani
Ka ji ya fita rangadau yanzu. Hakan ma yanzu bayan nan akwai style ɗin yanayin magana da nake so. Idan ina so in style ɗinta natural, gata natural ce gata, idan out ce ita ma gata.
Assalamu alaikum wa
Idan ɓangaren lyric ne, irin waƙa haka, ga ta. Idan mai Deep
Suna Ibrahim TV. Kamar yadda muka saba na kawo muku a bidiyoyi na technology, yau ma ga wani sabon bidiyo kamar haka.
To duk wacce nake so
yanzu za ga ya bani sound yadda ya kamata.
Idan na gama yanzu, da zarar na gama setting da nake so in yi da sannan kuma da wannan ƙara ina so in saisaita waye waye ina so in saita su, da zarar na gama yanzu misali zan shiga na bi da sound ɗin yanzu ya fita. Misali idan na yi done ɗin shi, da na yi done,
wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da na shiga done yanzu zan zo in yi save ɗinta zuwa yanayin a audio ɗina. Misali yanzu direct zan danna nan wajen da ke save audio, saboda haka zan yi allow ɗinta, za ta fara tafiya kamar haka, za ta hau kan audio ɗina yanzu kamar za ta ga jerin ɗin waƙoƙina. Saboda haka da ta shiga zan je in dubo ta, sannan kuma zan jona ta da yanayin bidiyon da na haɗa. Saboda haka za ka ji bidiyo ya fita tartar da murya sosai da kuma sound yadda ya kamata. Sannan ma in bidiyo ne ka haɗa shi ma haka zai kasance. Saboda haka babu wani wahala, za ka iya amfani da wannan. Saboda haka yanzu idan na fita zan iya shiga wajen da aka sa Boomplay. Idan na shiga Boomplay babu wani wahala, zan je in duba inda aka rubuta track 1, tunda ban sa mata suna ba. Idan na shiga track 1 zan duba, idan na shiga kan misali haka zan je in duba waƙoƙi na kamar yadda nake duba kowace waƙa. Idan na je direct zan duba inda aka sa, okay, na duba library, zan duba waƙoƙi na normal, zan duba inda aka sa track 1. Saboda haka tare da ka je
Yawwa, misali zan yi fara magana kamar
ka ji ta yanzu ta zama normal, ta shiga cikin audio ɗina yanzu.
wa Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka mai suna Ibrahim TV. Kamar yadda muka saba na kawo muku a bidiyoyi na technology, yau ma ga wani sabon bidiyo kamar haka. Ok, idan ne setting ɗin yanzu za ga ya bani sound yadda ya kamata. Ok, misali.
Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ok, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo na amfani da yadda ake amfani da wannan Dolby On. Sannan idan ya burge ka, taimaka kai min like, sannan kuma ka manta kai min subscribing a wannan channel nawa. Hakan zai taimaka min wajen ci gaba da kawo muku bidiyoyi na technology masu kimiyya da fasaha irin wa'annan. Idan kuma kar ka manta, a ƙarshen wannan bidiyon Allah da zan aje ma shi a wajen description wannan link ɗin wannan application ɗin na ka ɗauko shi, sannan zan aje ma shi a comment na farko. Saboda haka sai ka garzaya ka je ka ɗauko wannan application ɗin, bai da wahalar ɗaukowa. Saboda haka da ƙarshe nake cewa assalamu alaikum.